Cewa Boko Haram. To wannan ya isa haka. Shugabannin Najeriya, ku ji gaskiya a bakina, kuma kun san gaskiya. Babu wani a Borno, babu wani a Zamfara da yake da isasshen kuɗi da zai sayi bindigogi ya tara mutane 10,000 ya ce yana yada addini da yaki, ya yi shekara 10 kuma yana yi, ya kona duk garuruwa, ya kori duk mutane, sannan shi yana nan yana samun kuɗi. Daga kuɗin ina ya zo? Tabbatacce mu fa yanzu Najeriya an mana hari ne daga kasan waje. Wannan tabbatacce, wasu mugayen mutane kuma manyan mu sun sani wannan abin. Kada kara, Faransa ne take yi, Faransa ne take Nijar, Faransa ne take Chadi, Faransa ne take Ido, Togo, duka su suka zagaya mu, su suka sa mutane suna sa jirgin sama sama suna kallo, suna kashe mu domin su lalata kasanmu, su mai da mu banza. Sannan shugabannin mu kuna zaune kun ce Boko Haram, kun ce bandit. Ƙarya kuke yi, ba Boko Haram, ba bandit. Wayanda suka zo faɗa da mu, ko ku tube ku yi ko ku za ku da Allah zai ba mu mai. Sai mu dawo a nan Taraba. Zan yi babban magana kowa ya ji. Fulani mu Bororo na daji, kun zo a kasan nan, ku yan uwanmu ne, mun yadda ku yan uwanmu ne, mun muku maraba. To ina son tambaye ku, mu kan musulmi ne, ku kuma da kuka so yan uwanmu musulmi ne ko ku ba musulmai ba? Dole ku ba da wannan amsa ɗaya. In ku musulmai ne, ko ku zauna daji ku zo kuna ɗaukan mu ɗaya ɗaya sai mun ba da kuɗi, ku daina, don wannan Allah bai yarda da shi ba. In kuma ku ba musulmai ba ne, ku gaya mana. Mun yi faɗa da kafiran da, za mu yi da na yanzu. Don haka duk wani Bororo a kasan nan, daga yau ya ƙirga, na ba shi kwana 30. Idan an shi gaba da zuwa gari a kama mu a kashe, ku kuma ba ku fito kuka saya kuka faɗa da wanda wannan yake yi ba, to mu kuma za mu sa layi. Duk inda muka sami Bororo za mu kashe shi. Ba za mu tambayi sunansa ba, ba za mu tambayi abin da ya kawo shi ba, ba za mu tambayi inda yake ba. In za mu kare, mu kare, amma gaskiya dole fita. Ba yadda za a yi wani shege ya zauna daji ya ɗauki matanmu ya zo ya zina da shi. To ku kuma mutanen gari Sunkani, Iware, duka ku ji. An sami hakimi guda, mai anguwa guda yana haɗa baki da barayi. Kuna ganin wai 'yan sanda suka bashi beli, sannan ya koma garin ku, kuna hauka ne? To daga yau ku ji, duk wanda aka kama shi a gari yana haɗa baki da 'yan fashi, to za mu kashe uwansa, za mu kashe ubansa, za mu kashe kaninsa, za mu kashe wansa. Kuma 'yan sanda ku ji, mun yadda ku 'yan sandan Najeriya ne, za mu ku darajar ku, amma da muka gani ɗan sanda ya kama kidnapper ya sake shi, mu kuma za mu unknown gunmen na Igbo. Ba yadda za a yi mu zauna ba za mu yi bacci a gidajenmu ba. Talaucin da muke ciki ya ishe mu, ba za mu bari wani kuma ya kara ba. Don haka zan kara, Bororo, ardo ardo, dukan ku mun san kun san wayanda suke yin abin nan. Ko ku haɗu ku yi maganin abin nan, ko kuwa mu kuma za mu nemi maganin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.